Dattijan da ke karanta Qur'ani sama da ya yaye mahaddata bai san iyakarsu ba, kawai ka kalle shi ka ce ai wannan ra'asul jarima ne. To yanzu tsohon da ya rayu shi kuma gidan giya ya sunan shi? Ka san ra'asul jarima da Hausa? Wai shugaban laihi. Duk wani laihin duniya wannan shine kundin laihin, shine shugaban laihin. To yanzu tsohon da ya rayu gidan giya kuma ga yaman shi kuma sunan shi. In aka ce laihi wa iyaka ba, ra'asul jarima. Dan duk wanda ya laihi, kowane irin laihi kai duniya sunan ka mujrim, mai laihi. To ita jarima din ita ce laihi. To sai aka ce wai mai karanta Qur'ani, dattijon da ya rayu ya ƙara rayuwar shi kan karatun Qur'ani, wai shine zaka kalla sai ka ce wai ra'asul jarima, wai shugaban laihi. Karatun Qur'ani da ake shine laihi ko kuma ne laihin? Ina so sai ka gano mana sunan shi kuma wanda ya zama shi kuma kartagin yan caca ne gidan giya, shi kuma ya tsufa nan ya rayu cikin karuwai, shi kuma ya sunan shi to? Haka wanda zaka ga alamar tarbiyya wallahi bai tsinta a gidansu ba kwata kwata. Kuma wannan abun ku lura, wallahi tallahi ga nan masu ikirarin suna abin cin ku yake kullum. Akwai wani bidiyo da na gani a ma wallahi ni kaɗai ya zauna a ɗaki sai da na hawaye. Wani ne daga cikin masu ikirarin suna ce to yanzu jama'a ina za mu sa kanmu? Ya ce ku kuka ce mutanen nan mushrikai ne, yan ɗariƙa, muka baro su muka taho wurinku. Ya ce sai bayan mun dawo wurinku kuma mun ɓata da su. Ya ce muna da daraja, muna da kima wurinsu, daga cikinsu muka fito, muna da abokai. Ya ce bayan mun baro su kuma mun dawo wurinku, ku kuma sai kuka koma wurinsu muka gan ku tare. Ya ce to mu yanzu ya zamu yi? Ya ce ina za ku samu yanzu? Ku gaya mana yadda zamu yanzu, ku ba mu mahita. Wallahi malam ina kallon wannan ba wannan sai da hawa yana hito mani, saboda na tabbata wannan duk abin da ya je yayi wallahi tsakanin shi da Allah yayi shi, fi sabilillahi yayi shi. Saboda ai da ya ga wannan abin gashi shi da kanshi ya zo yana da dama yana cewa to yanzu ku gaya mana inda za mu saka mu. Ya ce mutanen nan muna da daraja, muna da mutunci, ciki muka fito. Ya ce mun bata da su, kun ce mana mushrikai ne, mu taho nan wurin sunna, mun zo wurin sunna kuma yanzu ƙarshe fu sai muka ga hotunan ku ga su kun zo kun haɗe da su. Ya ce to mu kuma yanzu mu yaya kenan, mun bata da mutane. Ya ce ku ba mu shawara yanzu ya zamu yanzu to. Wallahi yana faɗi kamar ya kuka yana cewa ku gaya mana yadda zamu. Nace wannan mutumin duk abin da ya a duniya wallahi a mashi uzuri, tsakanin shi da Allah ya yi abu.
Gaskiya ne.
Ko mi yayi wallahi.